Muna da wani bako da Allah madaukakin sarki ya kawo mana shi mai suna Muhammad Mustafa nan zeran ko da yake kasan sunan sai shi ne in yazo zai faɗa daidai. Wannan bawan Allah ya zo daga Imo State ne, an gane ko, a garin Osizo Local Government, daga garin Imo. Wannan bawan Allah jama'a ɗaya ne daga cikin manya-manyan masu da'awa a wannan yanki, wanda kuma tsakani da Allah suna da ƙoƙari wajen da'awa da yaɗa addinin musulunci. Ya yi karatu a gurare da yawa daga cikin garuruwanmu na musulunci, balma ya zauna da Malam Abubakar Mahmud Gumi tun lokacin bai wuce shekara 7 zuwa 8 ba a rayuwar shi. So ya yi karatu a gabansa da shauransu. Manya-manyan malamanmu daga cikin malaman da suke ƙasar nan sun san shi. Yanzu yake ban labarin Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya, irin gudunmawar da suka basu wajen yada da'awa a wannan yanki nasu. Ya musulunta kusan tsawon shekara 30 da ta gabata. Saboda haka ya rayu a garuruwan Hausawa, yana jin Hausa rangadadau kamar yadda kuma yake jin Igbo. Ina fata an gane. Igbo ne tantagariya, sannan kuma yana jin Hausa rangadadau. Suna da'awa da Igbo, suna da'awa da Hausa a garuruwansu. Suna da wata foundation ko kuma mu ce wata ƙungiya mai suna Alhijra Organization, abin medical services, wato akwai abubuwa na harkar lafiya da suke yi wa mutane kyauta, saboda kun san dai da da'awar waɗanda ba mu suke, da yadda suke amfani da damar su wajen yaɗa addini da taimakawa mutanensu. Akwai kuma da'awa preachings, wato wa'azuzzuka na da'awa garuruwa, ƙauyuka, suna shiga su ainihin wato a karantarwa. Ina fata an fahimta. Akwai distribution of girls for members of the community. Akwai introduction with community members. An gane ko? Akwai menene counseling, wato yadda za su yi maka bayani har ka fahimce su, ka gane me suke so. Akwai feeding, wato ainihin wato a ciyarwa da kuma shayar da wanda suke da buƙata cikin wanda suke karɓar addinin musulunci a wannan yanki. Zan ba shi akalla minti 10 don ya zo ya bayanin kansa da kuma bayanin irin abin da suke ciki. Daga ƙarshe za mu yi bayani akan cewa yana da suna buƙatar gudunmawa da taimako, wanda kuma muna so a taimaka musu a halin yanzu. Za mu nemi taimako, abin da ya sawwaka za mu ba su, sannan za mu karanta account number wanda suke da niyyar taimakawa da'awar musulunci a wannan yanki su ainihin wato saka gudunmawarsu. Ina fata an fahimci magana. Muna addu'a waɗannan bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya saka musu da da'awar da suke wa addinin Allah. Ɗazu yake gaya min akwai Malam Yusuf Ladan. Malam Yusuf Ladan yana kusa? Yana shago ko ya fita? To yake ce min dai lalle sun san juna ma. Ashe malam, ni ban san Malam Yusuf ya zauna a irin garin su Imo ba. Ashe yayi rayuwa a waɗancan guraren har ma sun saba da shi a can. Kusan ma shi ya haɗa shi da Malam Abdullahi Anka cewa ya zo ya haɗa shi da ni. Ina fata an gane. So mutum ne gaskiya sananne hatta a gurin malamanmu na da'awa. So muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya biya shi. A fale tafaddali Sheikh, akalla akwai mintuna 10 da zaka zo ka ɗan yi bayani da kuma ɗan abin da kuke ciki na da'awa, sannan kuma sai mu ɗan gabatar da bayani na ƙarshe insha Allah. Muna addu'a Allah ya taimaka insha Allah. Allah ya samu dace. Bismillah. Tfaddal. Bismillah, tfaddal. Tfaddal, tfaddal. La, la alaikum. Tfaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن انتمى إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, muna roko Allah Ubangiji ya karbi ayyukanmu kyawawa, ya karbi ibadunmu, kuma ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna shine makomanmu. A gurguje, sunana Muhammad Mustapha Nzarem, wato ni mutumin jihar Imo State ne, a karkashin local government wanda aka yi lakabi da Oguta Local Government, Izombe Autonomous Community. Wannan masallaci, masallaci mai albarka da muka samu haduwa a nan, ina ga wannan shine ziyara na a nan na biyu kenan. Shekara 9 da suka wuce na samu zuwa wannan masallaci lokacin da muke gidauniyarmu na gina masallacin Juma'a a nan ƙauyenmu a Irete a Mbaitoli Local Government. Kuma mun samu response sosai daga al'umma wannan wuri. To muna fata Allah saka muku da alheri, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci. Wannan danwa malam ba zan manta da shi ba.
Shi ma ya ba da gudunmuwa sosai a wancan lokacin da na zo. Wannan malami kuma yayana ne, dan wana ne. Na ganin shi a TV kullum, na ganin shi a TV, ban taba ganin shi ba sai yau. Na ji daɗi sosai ganin shi. Allah kuma ya saka mai da alheri, Allah kara ɗaukaka, Allah kara basira. To jama'a musulmi, kun sani cewa addinin musulunci addinin Allah ne, kuma addini ne wanda Allah ya ba mu iko mu yi aiki, mu yi hubasa domin ɗaukaka addinin Allah. Saboda dama ko baka yi aiki ba, Allah ya yi alkawari zai kai addini fiye da yadda ma ba mu yi tunani ba. To yau a cikin kabilar Igbo, ni ina cikin masu alfahari, Allah ya yi ni musulmi, kuma bayan musulmi ni Igbo ne, kuma ina alfahari da addinin musulunci. Yau jama'a a ƙasar Igbo, duk wanda yake tafiya ƙasar Inyamurai ya san yadda addinin musulunci yake a can. Idan mutum ma ya zo zai yi sallah, za a kewaya ka ana kallon ka, saboda ba san abin da kana yi ba. Kullum ana gaya mutane cewa addinin musulunci addinin Bahaushe ne. To mu mun sani addinin musulunci ba na Bahaushe ba ne, addinin musulunci ba na Bayarabe ba ne, addinin musulunci ba na Balarabe ba ne, addinin Allah. Allah ya ce inna dina lahi al-Islam, musulunci addinin Allah. To a cikin taimako da Allah ya yi mana, yau akwai dan wanmu wanda ana kira Sheikh Murtala Chukwuemeka Nnaji Madu, wanda shine farko Igbo na ɗaya wanda ya fassara Qur'ani daga harshen Larabci zuwa harshen Igbo. Wanda wannan Qur'ani ya taimake mu matuka, yana da tasiri matuka. Ba sai mun zo muna karanta Larabci muna fassara musu ba su gane ba. Wannan an rubuta da Igbo, da ka je ka gaisa da yanwa, ka ba su wannan Qur'ani sun karanta, suna maka tambaya, kana ba su ansa a cikin Bible. To wannan hanya ne mafi sauƙi wanda muke dawa. Kuma alhamdulillah yanwanmu maza da mata suna karɓa addinin musulunci. Babu inda nake tunani yanzu kamar a jihar Imo, Anambra, Enugu, Ebonyi, Abia, Imo, babu inda zaka je a cikin jihohi biyar na kasan Inyamurai wanda ba za ka samu Igbo kuma musulmi ba. Kuma bayan musulmi yana da hada Alkur'ani, kana karanta da Larabci yana maka bayani da Inyamuranci daga Bakara zuwa Nasi. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, ba ƙaramin nasara ba ne. A duba shekara 20 30 baya wanda wannan ƙalubale muna ta fama sosai, amma alhamdulillah yan mu Igbo suna musulunta kuma suna fahimta addinin musulunci. Kullum duk inda na je ba zan manta da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba. Ubangiji Allah ji kanshi, Allah ya sa aljanna shine makoma. Lokacin da na musulunta a Port Harcourt ta hannu Malam Da Sabe da Malam Tukur, shine chief imam na NPA Mosque a nan Port Harcourt, suka ɗauke ni suka kawo ni a Kaduna. Sai da na shekara 7 na san malam da ido na, amma shekaru yaro ne, ni yaro ne sosai. Na san malam, na san kuma ayyukan da malam suka yi, sai dai mu ce Allah saka musu da alheri. Ba ƙaramin aiki ba ne. Har yanzu in ka je kauyenmu akwai masallaci da Sheikh Malam Bakar Mahmud Gumi ya gina da makarantar Islamiyya. Gashi nan kuma har yanzu yana functioning. Kuma har yanzu ana dalilin wannan makaranta mu kanmu mun karu, mu kanmu mun je mun yi karatu, mun dawo kuma muna ba da gudunmuwanmu a wannan makaranta. Sai dai mu ce Malam Allah saka masa da alheri, Allah kuma ya ji kanshi da rama, Allah gafarta masa. To jama'a, kamar yadda kuka sani, suna ƙungiyarmu shine ana kira Al-Hijra Organization of Dawa. Wannan ƙungiya ne na dawa wanda muna isar da sako Allah da harshen Igbo. Duk mutum da yana da waya yanzu ka searching ɗinmu a Facebook, Al-Hijra Organization of Dawa, za ka ga irin ƙoƙarin da muna yi. Muna yin tafsiri da harshen Igbo, wanda da sai dai mu ji malamai suna tafsiri da Turanci, suna tafsiri da Hausa, suna yi da Yarbanci a wurarenmu. Amma yau alhamdulillah muna yin tafsiri da Igbo. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Akwai mata da maza, matanmu in kun ji yadda suke karatu addini, wallahi mala abu zai baka shawa. Duba da shekarun da in an ce musulmi za ci yawo ebibirecin da wasa. Amma yanzu alhamdulillah ni Igbo duka yan mu Igbo muna alfahari da addinin musulunci, kuma muna karɓa addini sosai. To jama'a, kun sani cewa addinin musulunci ya samu rauni a kasan Igbo, musamman in an duba mu da muna cikin addini mu 'yan suraru ne. In an ƙirga mutum miliyan 10 a cikin jiha biyar na kasan Inyamurai, za a samu musulmi guda 500 ko guda 6,000. To kaga Kiristoci sun fi mu yawa. Muna fama da ƙalubale na sangwama da kyama da kin juna saboda sun mun zama musulmai.
Wani lokacin ma mu kanmu in suka gan mu za ce wannan ba Inyamuri ba ne, wannan ya zama Bahaushe, saboda muna shiga irin ta addini, muna magana addini, kullum ba su ma so su gan mu. Amma alhamdulillah, Allah kuma yana ba mu nasara, kuma yanwanmu muna karba addini. To jama'a, kamar duka abin da muka lissafa nan shine wanda muna yi duka shekara bayan azumi. Gaskiya Mallam Dr. Abdullahi Rijiyar Lemu, Allah Ubangiji saka musu da alheri. Wannan mutane su yi mana kokari sosai da azumi, kafin azumi mun je mun same shi, mun yi magana da shi a nan masallaci su suka nema taimakon miliyan 7, suka biya mana kuɗin program namu wanda muna yi a NTA, tafsirin da muna yi a Igbo. In kana Anambra, in kana Enugu, in kana Ebonyi, in kana Abia, duk zaka ji wannan program da muna yi. Kuma mutane sanadiyar wannan program, wallahi tallahi mun samu ba karamin nasara muka samu ba. Wajen mutum 30 mata dukansu ba namiji, wallahi sun musulunta. Azumi yana 17 ga wata, wallahi sun musulunta, kuma suna nan a santa namu, muna kula da su, muna ɗaukan ɗawainiyarsu, kuma muna karantar da su. To jama'a, muna bukata agaji, saboda addinin musulunci ya fi karfi a arewa. Yawancin yayin arewa mu wanda suna zuwa can kasan Inyamurai, ba addini ne ya dame su ba, suna zuwa neman arziki ne. Wani ma bai san menene musulunci ba, wani ma an kaga halin shi ma ba za ka ce wannan musulmi ba ne. Irin matsalolin da muna fama da su kenan. Yawanci sun aure yan mu Ibo musulmai, an yi wata 2 3 za su sake su. To duk irin wannan problem ne muna fama da shi. To jama'a, muna bukatan agaji a wurinku, muna bukatan tallafi, muna bukatan shawarwari domin ɗaukaka kalmar Allah a kasan Ibo. To jama'a, kar ku manta da wannan aya da Allah yana cewa jahiduna fi sabilillah bi amwalakum bi anfusakum. Allah ya ce mu yi jihadi da dukiyanmu da karfinmu, da dukiyanmu da karfinmu da jikinmu. To in kai ba za ka je ba, in ka ba da shawara an yi amfani da shi, kamar kai ne ka je. In kai ba za ka je ba, ka ba da gudunmuwa, kamar kai ne ka je. In kai ba za ka je ba, ka ba da wani taimako, ka ce gashi a je a yi, ko da littafi ne na addinin Allah wanda aka je aka karanta, sanadiyar shi mutum da ya karbi musulunci, kamar kai ne kai wani aikin dawa. To jama'a, muna bukata agaji a wurinku, muna bukata tallafi iri-iri. Akwai littattafai na addini wanda muna bukata, muna bukatar sutura wanda za mu ba yanwanmu wanda suka musulunta, da mata da maza. Muna bukatar hijabai a wurinku, ko guda nawa ne baya yawa, muna bukata a wurinku, da kuma littattafai irin su sira da kuma jizu amma translation da turanci da kuma watan Arabic, in muna bukatan shi a santa namu. Da fatan Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah kuma ya taimaki musulunci da musulmai, Allah kuma ya kaskantar da kafirci da kafirai. Da wannan nake cewa duka bayani yana nan, akwai account number mu, akwai email address, sannan akwai lambobin waya wanda mutum zai iya kira mu. Allah ya saka da alheri, Allah bar mu zumunci, Allah ɗaukaka musulunci da musulmai. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, jazakallahu khair ya Sheikh Muhammad Mustafa. Jazakallahu khair. Masha Allah. To alhamdulillah, Malam Muhammad Mustafa, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, a takeice kun ji bayanan Malam Mustafa. Na farko dai a wannan bawan Allah sun taba zuwa har masallacin nan, ni lokacin da suka zo bana gari. Ashe komanda shi yana nan, yanzu yake gaya min cewa lalle sun taba zuwa lokacin, ko na je umara ko dai na yi tafiya dai bana gari, lalle suka zo su. Eh, kwarai da gaske. So muna addu'a Allah ya saka da alheri. Kafin ne ya rufe da maganganu na, akwai komanda yana da bayani kamar na minti 2 insha Allah. Bismillah komanda.
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani jawabin da zan yi na minti 2 kamar da na buƙaci malam ya ba da minti 2, wato ƙarfafa wa ƴan uwa gwiwa zan yi dangane da wannan jawabi da ɗan uwa Mustafa ya yi na a taimaka musu ta ɓangarori daban-daban da yi magana dangane da abin da ya shafi da'awa da suke a wannan yanki nasu. Ba shakka shekaru 6 da suka, ina jin ya fi shekara 6 ko? Shekaru 6 da suka gabata, shekara 9 ko? Shekara 9 da suka gabata ya zo wannan masallaci. A lokacin malam dai na manta ina baya gari ne ko baya ƙasa ne dai na dai manta. Amma mu a kwamitance mun karɓe shi, mun zauna da shi, mun tantauna da shi lokacin da sun zo da wata ƙabiya ne ta abin da ya shafi ginin masallaci da suke yi a gurin. Gashi sun ɗauko harkar da'awa, amma inda za su zauna su baje kolinsu na da'awa, wanda shine masallaci kuma ba shi da shi, babu shi.
Amma sun samu fili har sun fara gini, wanda shine suka shigo cikin ƴan uwansu musulmi a arewa domin a ba su gudunmawa. A lokacin, alhamdulillah, an wa jama'a bayani kamar yadda ya faɗa, mun ji hankalin ƴan uwa da yawa a wannan lokaci, kuma an ba da account number kamar da yake tare. Mu ba mu san cewar ma an ba da gudunmawar da ya kai masu ce sun yi godiya suna ya yi godiya a ciki bar sauransu. Dan abin da aka samu a wannan lokaci ba shi da yawa, amma dai wasu sun karɓi lambobin waya da zumman cewa za su taimaka musu. To kamar yadda aka yi a wancan din, bayan Allah a taimakawa annan bayan Allah. Wallahi sun ɗauke mana wani nauyi ne da yake kanmu a matsayin mu na musulmai, wanda mu ya kamata a ce mun shiga wannan gurin mun je domin yaɗa wannan addini. Amma wakilcin da muke da shi nasu a gurin, to ya wakilce mu. Abin da ya kamata mu shine mu ƙarfafa musu gwiwa da duk irin abin da suke da buƙata. Ina kira ga ƴan uwa musulmai waɗanda suke kallon mu ta ainihin obadan da waƙi suna da intanet, wanda suke bin shafin mu na wannan karatu, sun ji wannan sanarwa. Kuma na san Malam Albani in ya zo zai ba da ainihin wato account, zai karanta account number su wanda ainihin suka bayar a taimakawa annan bayan Allah. Kuma idan kayan ma kuke da shi, za ku iya kiransu, za a ba da number wayansu, za ku iya kiransu, suna da wakilai da za su zo su karɓa su kai wa domin bawa al'umman musulmai waɗanda suka musulunta a wannan gurin. Muna fatan yan uwa Allah ya ba da ikon taimakawa wa'annan bayan Allah. Muna roƙon Allah ya karfafe su. Ba shakka na yi karo da ainihin tafsirin su na bana da suka yi, na ɗan bibiya musamman bayan Ramadan ma akwai wanda aka ringa ɗan sakewa kaɗan kaɗan akai da ciki. Ina bibiyan su, ina ganin irin alherin da yake faruwa da debate da suka yi tsakanin Kirista da musulmi, don ainihin wato a gane bambancin da yake tsakanin Kiristanci da addinin musulunci, cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. Muna muku addu'a Allah ya karfafe ku, Allah Ubangiji ya kare muku jagora, ya ƙara ciyar da addinin musulunci gaba, ya ƙara mana zaman lafiya da kuma ainihin wato kwanciyar hankali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah. To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwamanda, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa dai, kamar yadda aka ji wannan bayanai, kusan babu su da buƙatar wani ƙarin bayani. Kawai kamar yadda kwamanda ya faɗa, wani nauyi ne wanda ya dace mu je mu isar da wannan saƙon addinin a wannan wurare. To Allah bai sa muka je ba, su sun karɓa addinin musulunci a gurin kakanninmu malamai irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi da shauransu. To kuma sai aka waye gari yanzu Allah ya sa sun yi daidai gwargwado, kuma suna jan hankalin sauran ƴan uwa suna shiga addini. To ko baka je da kafarka ba, zaka je da aljihunka, zaka je da shawararka, zaka je da tunaninka, zaka je da duk wani abin da ya kamata ka je. So muna addu'a Allah ya ba mu ikon taimakawa. Malam Muhammad Mustafa, zaka dawo yanzu. Abu biyu muke so kai mana. Abu na farko, ka faɗa mana cikakken adireshin ku da yake wannan na wannan organization naku. Na biyu, ka faɗa mana email address ɗinku. Na uku, ka karanta mana cikakken account number da za a sa taimako. Na huɗu, ka yi bayani dangane da abin da ya shafi contact address naku, ma'ana nambobin waya da za a kira domin jin ƙarin bayani, saboda muna so mu yi amfani da wannan damar a social media mu ɗora shi domin jama'a su gani. Mun tabbata akwai waɗanda za su taimaka ƙwarai da gaske insha Allah. Bismillah, eh, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata address mu yana number 1 Ama Hausa, Owerri, Douglas Road. Nan ne office mu yake a nan number 1 Ama Hausa, Douglas Road, Owerri. Sannan center namu yana nan a Ideato South Local Government of Imo State, kusa da gidan Alhaji Shitu. Ideato South Local Government of Imo State, kusa da gidan Alhaji Shitu, nan ne center namu. Sannan email address mu shine alhijraorganizationofdawa@gmail.com. Shine email address namu, alhijraorganizationofdawa@gmail.com. Sannan lambobin waya wanda za a iya samun mu shine 080 080 31 31 899 899 376 376. Lamba na biyu shine 070 070 66 66 22 22 22 20. Shine wa'annan lambobi wanda za a same mu a waya. Sannan account number shine 20 20 62 62 62 98 9842427676, UBA Bank Nigerian PLC. Sunan account ɗin shine Alhijra Organization of Da'awa. Alhijra Organization of Da'awa. Allah Ubangiji ya bada ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. To alhamdulillah, muna fata su ma'aikatanmu na social media za su yi amfani da wannan dama. Yawa kun same shi mako? An yi satin ɗin abin nan. Masha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Abinda kawai zan cika ta da shi sai mu kira sallah mai sallah shine, ‘yan uwa, wallahi da'awar musulunci ba ƙaramin alheri ba ne. Kuma ku sani wannan abin da yanzu muka yi iya yayatawa da za mu yi, Allah ne kaɗai ya san adadin wanda za su taimaka. Ga email address, yanzu ni ma ina zaune na sacin ɗinsu a Facebook, har na ga shi malama yana wa'azi a cikin abin ɗin nasu. So saboda haka abu ne wanda is reality, babu wani dungu a ciki. Idan za ka taimaka, ka taimaka domin akwai alheri mai ɗimbin yawa. Sannan in wani yana buƙatar kawo taimako kafin su malam su koma, to za mu karɓa kai tsaye a bashi. Ina fata an gane. Yanzu akwai ɗaya daga cikin bayin Allah, Malam Shehu, babu laifi su kawo mu tara sai mu danka wa malam domin tafiya da shi wannan ainihin wato gari nasu insha Allahu ta'ala. Kuma idan an zo dai tun daga mu nan ga kwamanda, ga Abdullahi Anka, ga su Malam Yakubu Mai Kano, ga mu nan duka, duk wanda aka samu za a isar masa da wannan taimako, zai iso gare mu da izinin Allah cikin dai membobinmu da aka san su muna tare da su a nan. Allah ba mu ikon taimakawa, Allah kuma ya taimake mu duniya da lahira, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai gabaki ɗaya, ya karya kafirci da kafirai. Za mu dakata a nan, za mu yi addu'a, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.